Ne mu yi murna ƙwarai da gaske, domin me? Domin za a samu a ciyar da kowane yankuna gaba.
Ina kuma roƙo cewa 'yan State House of Assembly su maza maza su sa hannu su ba da amincewa, kamar yadda muka zo mu ba su goyon baya cewa mun amince da wannan doka da aka kawo.
Tun da safiyar Asabar ne wakilan ƙungiyoyi, sarakuna da shugabannin addinai suka yi wa ɗakin taro na Majalisar Dokokin Jihar Gombe ƙawanya, inda bayan shafe sa'o'i na jin bahasin jama'a, kwamitin Majalisar Dokokin kan harkokin masarautu da ƙananan hukumomi, wadda mataimakin shugaban kwamitin Musa Buba ya jagoranta, ta ba wa mahalarta damar tofa albarkacin bakinsu. Alhaji Daudu Abdulsalam, wadda ya yi sakataren gwamnatin jihar Gombe a lokacin mulkin marigayi Abubakar Habu Hashidu, ya bayyana alfanun da yake ganin wannan sabuwar dokar za ta samar.
Daga cikin takarda ni na ba da memo na, ɗaya daga cikin abubuwan da na ba da shawara, na ce ba wai ƙirƙiro wa'annan development area ba, a ba su kuɗaɗe inda za su samu su gudanar da aiki. Inda za su sami kuɗi a yanzu, abinda duk aka ba ma kaso wa ainihin ita Bandu Government, a wajen za a yanka. Ai mun yi shi kuma ya yi nasara, an yi. Ni wannan bako bane, kuma na sakataren gwamnati ne wannan abu kuma an yi, yayi nasara kuma mun gan shi. Saboda haka babu wannan matsala in aka ba su, ci gaba ne. Kuma a kullum haka ake wannan, wato an fara ne a hankali a hankali. Fatanmu shine ƙarshe waɗannan wurare su zama su ma local government na kansu. Ka gama ko kuɗin da ya shigo jihar Gombe ya ƙaru.
A cewar Barista Rambi Ibrahim Ayala, wadda tsohon ɗan majalisar dokoki ne kuma mai sharhi akan harkokin siyasa, dokar za ta share fage wajen tabbatar da samar da ƙarin ƙananan hukumomi idan lokacin yin su yayi a matakin gwamnatin tarayya.
Already an fara process ko kuma ana kan process na kirkiro ko kuma na tinkering ko kuma yin garan bawul wa shi dokan kasa. So a wannan garan bawul da ake yanzu National Assembly suke, so kaga an yi sara kan gaba kenan. In wa'annan suka gama nasu, yana sunan LCDA, in aka sake miƙa shi, idan waɗanda National Assembly suka sake mai da shi ya zama local government, kaga amma ba yi wannan ba, ko da ana wannan garan bawul, sai wasu states wanda suka yi suka kai nasu, mu kuma Gombe bayan mana namu ba, kaga an samu matsala. Shi yasa muke ƙara godiya wa shi mai girma gwamna da wannan irin hangen nesa da yayi da kuma wannan dama da aka ɗauka aka kawo State Assembly. Ina kuma roƙo cewa yan State House of Assembly kar su yi sa gwiwa, su maza maza su sa hannu su ba da amincewa, kamar yadda muka zo mu ba su goyon baya cewa mun amince da wannan doka da aka kawo.
Wakilan ƙungiyoyin raya yankuna a nasu ɓangare sun yaba wa gwamnati kan aika dokar zuwa majalisa don zartar da ita, inda suka ce wannan ƙuduri ya cancanci goyon baya, har ma suka jinjina wa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya kan wannan yunƙuri.
Ne mu yi murna ƙwarai da gaske, domin me? Domin za a samu a ciyar da kowane yankuna gaba, sannan mutane za su zo kusa da gwamnatinsu ba tare da sai an bi long process an yi ba. Kamar yadda lokacin a 1996 muka yi farin ciki na samun Gombe State, ba don komai ba, da komai sai mun je Bauchi State. Kaga yanzu komai ya zo kusa Gombe, muna farin ciki ƙwarai.
Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Gombe ya bayyana jin daɗinsa kan yadda masu ruwa da tsaki suka yi wa majalisar tsinke don ba da gudunmawarsu wajen aiki a kan dokar, yana mai ba da tabbacin yin aiki a kan wannan ƙudurin cikin gaggawa.
Sun zo kuma sun ba da gudunmawarsu, sun nuna ƙauna da soyayya da abin da muka sa a gaba. So wannan ya nuna cewa mai girma gwamna yana da hangen nisa kuma ya kawo abin da al'umma ke so. Jama'a sun nuna haɗin kai, kusan zan ce 99.9 na al'umman jihar Gombe suna goyon bayan wannan abu. Mu kuma za mu yi shi a cikin gaggawa.
Idan wannan doka ta tabbata, hakan yana nufin jihar Gombe za ta samu ƙarin gundumomi na ci gaba har guda 13, matakin da gwamnatin jihar da kuma masu sharhi ke ganin cewa zai ƙara kusantar da ayyukan ci gaba da kuma gwamnati ga jama'a. Daga zauren Majalisar Dokokin Jihar Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.